A labaran namu na ƙasa Najeriya, za ku ga yadda kotun ƙolin ƙasar ta haramtawa gwamnoni riƙe kuɗin ƙananan hukumomi. Ƙungiyar Rundunar Adalci ta yaba wa Sanata Kawu Sumaila a bisa yadda ya amsa kiranta na miƙa buƙatar raba Kano. Ɗan takarar gwamnan Gombe a jam'iyyar NNPP ya fice daga jam'iyyar. Ƙungiyar Inuwar Musulmin Najeriya ta bayyana matsayarta dangane da yarjejeniyar Samowa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya. Daga nan tashar ta Gasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla. Yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Kotun ƙolin Najeriya ta haramtawa gwamnoni riƙe kuɗin ƙananan hukumomi. Kotun ƙolin ta ce riƙe kuɗin ƙananan hukumomi da gwamnonin jihohin ƙasar ke yi ya saba kundin tsarin mulki. Cikin hukuncin da ta yanke, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emmanuel Agim ya ce kotun ta fahimci cewa gwamnatocin jihohin ƙasar sun shafe fiye da shekaru 20 ba tare da sakarwa ƙananan hukumomi mara ta fuskar kuɗaɗensu ba. Alƙalin kotun ya ci gaba da cewa tun tsawon wannan lokaci ƙananan hukumomin ba sa samun kuɗaɗen da ya kamata su samu daga gwamnonin jihohin waɗanda ke kashe kuɗin ta hanyar yin ayyuka a madadin ƙananan hukumomin. Mai shari'a Agim ya ce dole ne ƙananan hukumomin ƙasar 774 su riƙa amfani da kuɗaɗensu da kansu ba tare da katsalandan daga gwamnonin jihohi ba. Haka kuma alƙalin ya yi watsi da ƙorafin gwamnonin suka yi. Haka kuma alƙalin ya yi watsi da ƙorafin da gwamnonin suka yi ta bakin lauyoyinsu. Gwamnatin tarayya ta kuma buƙaci kotun ta dakatar da gwamnonin jihohin ƙasar daga rushe zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. To sai dai tuni ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ce kotun ta kashe maciji ne amma bata sare kansa ba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta Universal Declaration of Human Rights ta ce hukuncin kotun ƙolin na yau da aka bawa ƙananan hukumomi cin kashin kansu tamkar kashe maciji ne, ba a sare kansa ba. Ga dai ƙarin hasken da babban daraktan ƙungiyar Comrade Umar Sani Galadanci ya yi wa jaridar ta GTR Hausa.
To, na farko dai za mu iya cewa alhamdulillah, masha Allah, muna goyon baya akan irin wayannan abubuwa, amma duba da cewar wani tsari su kuma aka yi musu na dangane da tasarrufi da wayannan dukiya na jama'a, domin duba da cewar ta'adi ne ya sa dama can aka dakatar da abun, amma kuma yanzu tunda gwamnati ta yi bincike, kotu ta yi bincike, ta ga yanda za a iya ba su cin gashin kansu, ta fito ta ce a ba su wannan cin gashin kansu, amma ya kamata a ce an hada da ka'idojin abin da za a iya tasarrufi da wannan dukiya, ba don komai ba gudun cewar kada aikin EFCC ya karu wajen bincike da sauransu. Da haka mu dai muna ba da shawara a tabbatar da cewar ga abin da za su yi, amma muna goyon baya duba da cewar ƙananan hukumomi su ne wanda mafiya kusa da alli da talaka zai taɓa ya san cewar eh yana tare da ainihin mahukunta a tare da shi.
Batun zaɓe na ƙananan hukumomin fa?
To, dangane ga batun zaɓe na ƙananan hukumomi, tuni dama su gwamnatocin jihohi sun riga sun yi shirin su tun shekarar farko, sun kashe kuɗaɗe, wasu ma sun bugo ballot paper, duk sun gama kuɗaɗen aikin aikace aikacen su. Kuma gashi an ce an sahalewa ƙananan hukumomi, kotu ta sahale a ba su wayannan ainihin haƙoƙi nasu. Shin wayancan kuɗi ya zai da su? Ba ma fatan a ce an yi asarar su in ya so, tun da kuɗin al'umma ne, ba don komai ba. Yanzu ƙananan hukumomi da aka ce za a sake in an ba su wannan abun, to za a zo kuma a samu a ce ma gaba ɗaya kuɗaɗen sun tafi irin wannan harkokin zaɓen, wanda za a koma INEC tun da yanzu kan ne na jihohi wanda ake yi da su. Da haka dai muna ba da shawara a san yadda za a gyara musu matsayin zaɓen su, su koma su ci gashin kansu kamar yadda ake yi 1970s, saɓanin yanzu da ake irin harkokin zaɓe a ce gwamnatin jiha ita ta shirya. Wannan shine kiran mu.
Ta Allah ya kyauta. Ƙungiyar Inuwar Musulmin Najeriya, wato Islamic Forum of Nigeria, ta bayyana matsayar al'ummar ƙasar dangane da batun yarjejeniyar Samowa wadda gwamnatin ƙasar ta rattaba hannu a kai. Ƙungiyar ta bayyana matsayar al'ummar ƙasar ne a yayin taron da ta gudanar a shalkwatar ƙungiyar da ke Kano, wanda ya sami halartar ɗimbin al'umma, musamman mabiya addinin Musulunci da kuma Kiristanci, inda ta fitar da matsaya guda biyar. Matsayar ta farko ita ce taron ya yi Allah wadai da duk wani yunƙuri na shigo da al'amuran auren jinsi da sauran munanan ɗabi'u da ke ƙunshi a yarjejeniyar cikin al'ummar mu ta kowace hanya. Na biyu shine sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ke gaggawar janye hannunta Daga yarjejeniyar. Sai matsaya ta uku ta shawarci gwamnatin tarayya da jihohi da lalle su rinka tuntuɓar juna tare da sauraron ra'ayoyin 'yan ƙasa na gaskiya game da duk wani lamari mai muhimmanci, musamman waɗanda ke da alaƙa da addini da zamantakewa da ma ilmantarwa, kafin shigar da ƙasar mu ciki. Matsaya ta huɗu ita ce lallai iyaye da malamai su riƙa bibiya game da tarbiyyar yaran su tare da sa ido akan irin abubuwan da ake yaɗawa a kafafen sadarwa na zamani domin daƙile dabaru da makircin da ake don tallata wannan munanan ɗabi'u a cikin al'ummar mu ta kowace hanya. Sai matsaya ta biyar, dole a samar da hukumar da za ta riƙa bibiya da tantance duk wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato NGOs, da ke shigowa ƙasar nan tare da tabbatar da ba sa cikin masu tallata munanan aƙidun auren jinsi. Sai matsaya ta ƙarshe, a dage da addu'a da neman taimakon Ubangiji da kuma kariyarsa daga dukkan makircin da ake kullawa wannan al'umma tamu. Ƙungiyar Rundunar Adalci ta Najeriya ta yaba wa Sanatan Kano ta Kudu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, bisa yadda ya amsa kiransu na miƙa ƙudurin raba jihar Kano a Majalisar Dattawan Najeriya. Shugaban ƙungiyar Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu ne bayyana hakan a yanzu zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ce babu shakka sun ji daɗin amsa kiransu da ya yi a ƙasa da awanni 24. A ranar Talatar da ta gabata ne Abdulkarim Ɗayyabu ya buƙaci hakan a wata hira da ya da jaridar GTR Hausa a jihar Kano, har ma ya ce lalle ana matuƙar buƙatar hakan saboda yadda jihar take da ƙananan hukumomi 44 da ma al'umma sama da miliyan 20. Da kuma jiya Laraba sanatan Kano ta Kudu Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar da ƙudurin raba Kanan biyu a zaman majalisar dattawan ƙasar ta cikin ƙuduri mai taken Constitution of Federal Republic of Nigeria 1999 Alteration Creation of the State Bill 2024 SB 523, wanda ta ciki ya buƙaci a kafa jihar Tiga daga Kanan. A baya-bayan nan shiyoyin ƙasar na ci gaba da miƙa buƙatar su ga tagwayen majalisun ƙasar na samun ƙarin jihohi, irin su ƙudurin kafa jihar Anomiya a yankin kudu maso gabas, sai ƙudurin kafa jihar Olo, har ma da ƙudurin kafa jihar Ekiti. A ƙarshe ƙungiyar Rundunar Adalci ta Najeriya ta yi fatan sauran 'yan majalisun Arewa, musamman na Kano, za su goya wa Kawu Sumaila baya domin samun nasara a kan wannan ƙudiri. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar Taga Sau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Jagoran jam'iyyar NNPP a jihar Gombe kuma ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen shekarar 2023, Honorable Kamis Ahmad Mai Lantarki, ya fice daga jam'iyyar. Mai Lantarki ya sanar da hakan ne ta cikin wata wasiƙa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a safiyar yau Alhamis, mai ɗauke da sanya hannunsa da kuma kwanan watan jiya Laraba 10 ga watan Yuli na shekarar 2024. Kuma tun ya miƙa takardar ga shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓarsa ta Herwa Gana da ke ƙaramar hukumar Gombe, har ma da kwafin takardar ga madukun jam'iyyar na Najeriya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shugaban jam'iyyar na ƙasa da ma kuma na jihar sa ta Gombe. A ƙarshe ya kuma gode wa shugabannin jam'iyyar da ma dukkan mambobinta a bisa gudunmawar da suka bashi, musamman a lokacin babban zaɓen ƙasar da ya gabata. Ita kuwa babbar kotun jihar Kano ta ce za ta ci gaba da shari'ar Ganduje. Ta babbar kotun jihar Kano ta yanke hukuncin cewa za ta ci gaba da sauraron shari'ar zargin almundahana da ake wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da matarsa Hafsat da wasu mutum shida, duk da kasancewar ba su bayyana a kotun ba. Gwamnatin Kano ce ta shigar da ƙarar tsohon gwamnan jihar, inda take zargin sa da abubuwa da dama, ciki har da cin hanci da rashawa. Sai dai tun a watan Mayun shekarar nan da aka shigar da ƙarar, mutum guda ne kaɗai cikin waɗanda ake ƙarar ya bayyana a kotun. Lauyan gwamnatin Kano Adeola Adedafe ya gabatar da buƙatu uku a gaban kotun, kasancewar waɗanda ake ƙarar ba su bayyana a kotu ba. Buƙatar farko da Adeola ya nema ita ce kotu ta bayar da odar a kamo waɗanda ake ƙara a kawo su gaban kotun, tunda an wallafa takardar sammaci a jaridu ko ba su bayyana a kotun ba. Ya kuma nema a ba su rana su fara gabatar da shaidu. Sai dai lauyan kamfanin Lamash Properties Limited Nuraini Jimo ya sauƙi waɗannan buƙatu, inda ya shaida wa kotun cewa a madadin sauran waɗanda ake ƙara, ai ba ba su takardar sammaci ba, sannan kuma ya soki takardar sammacin da aka baiwa kamfanin da ya wakilta. Haka kuma ya shaida kotun cewa sun shigar da sukar cewa kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar, inda ya nemi a fara sauraron bukatun tun kafin a saurari komai a zama na gaba. Sannan ya nemi kotun ta watsi da bukatun masu ƙara, yana mai cewa za a fara sauraron gundarin shari'ar, amma a ci wasu masu ƙara ba su nuna cewa a shirye suke ba. Daga nan ne mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman tare da cewa sai ƙarfe 2 za ta yi ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan bukatun da ɓangarorin suka gabatar, sannan kuma ta bayar da umarnin cewa kada lauyoyi su yi magana.
Da 'yan jarida. Bayan mai shari'a ta dawo ne sai ta hukuncin cewa ta amince da buƙatar masu ƙara na cigaba da shari'ar, tare da ayyana cewa tamkar an karanta waɗanda ake ƙara tuhume-tuhume ba su amince ba, tare da fara gabatar da shaidu. Sai dai mai shari'a ba ta amince da roƙon a kamo waɗanda ake ƙarar ba, sannan kuma ta amince Nuraini Jimo ba shi da hurumin yin magana a madadin waɗanda ba su bayyana a kotun ba, tunda yana wakiltar waɗanda ake ƙara ne na shida kawai. Sai dai mai shari'a Amina ta amince da buƙatar Nuraini Jimo, wanda ya nemi a fara sauraron sukar da yi na cewar kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar kafin kotu ta saurari komai tukunna. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman kotun zuwa ranar 23 da 24 ga watan Oktoba shekarar nan don fara sauraron gundarin shari'ar. Mu karkare da yadda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyar ƙwadago. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya gana da shugabannin ƙungiyar ƙwadago a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ya ce yana buƙatar lokaci kafin ya aika da ƙudurin neman ƙarin albashi mafi ƙanƙanta zuwa majalisar tarayya. Sai dai bayan ganawar, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Joe Ajaero ya ce suna nan akan bakarsu na neman naira 250,000 a matsayin albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan Najeriya. Ya ce tattauna suka da shugaban, amma ba sasanci ba kan batun ƙarin albashin. A cewar Ajaero, "Mun amince mu koma mu yi nazari kafin makon gobe." Da aka tambaye shi game da matsayinsu na naira 250,000, sai ya ce, "Ba mun tafi bane mu yi ciniki, amma muna nan kan bakarmu har sai mun kammala tattaunawa." Sai dai ƙaramin ministan ƙwadagon Kirokan Joja ya ce an yi tattaunawar mai ma'ana tsakanin shugaban ƙasa da kuma shugabannin ƙwadagon. Haka kuma ta bayyana fatan za a daidaita nan ba da jimawa ba. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga cikin muhimman kanin labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda kotun kolin Najeriya ta haramta wa gwamnoni riƙe kuɗin ƙananan hukumomi. Ƙungiyar rundunar adalci ta yaba wa sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila a bisa yadda ya amsa kiran ta na miƙa buƙatar raba Kano. Ɗan takarar gwamnan Gombe a jam'iyyar NNPP ya fice daga jam'iyyar. Bugu da ƙari, kun ga yadda ƙungiyar Inuwar Musulmin Najeriya ta bayyana matsayinta dangane da yarjejeniyar Samowa. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Gasau da na karanto, ni Bashir Ahmad da na karanto, nake cewa mu kwana lafiya.